Yaƙin Tekun Fasha ya sake tsunduma cikin wani matsanancin yanayi na fargaba da zulumi. Wani sabon rikici da zai iya girgiza duniya ya kunno kai. Iran ta ƙaddamar da hare-hare masu muni kan ƙasashen Kuwait da Bahrain, waɗanda su ne manyan ƙawayen Amurka a yankin. Wanda wannan gagarumin farmaki ya zo ne a matsayin martani kan abin da Iran ta kira hare-haren da Amurka ta kai kan wasu muhimman kadarorinta da ke kusa da mashigin tekun Hormuz. Sai dai nan take ƙasar Indiya ta fito ta kakkausar suka kan wannan al'amari, tare da tabbatar da cewa an kashe ɗan ƙasar ta guda ɗaya a cikin munanan hare-haren da aka kai. Daga nan ma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya aika da saƙo mai zafi ga Iran, yana mai gargaɗinta da cewa tana tsokano wasa da wuta ne. Amma maimakon Iran ta ja da baya, aikowa ta yi da wani mummunan gargaɗi ga dukkan ƙasashen Tekun Fasha waɗanda ke ba wa dakarun Amurka matsugunni, inda ta ce idan har Amurka ta yi amfani da iyakokinku ko filayenku wajen kai mana hari, to fa lallai ku sani ƙasashenku za su zama filin daga. Masu sauraro, wannan ba ƙaramin rikici ba ne, domin Amurka da Iran sun kwashe fiye da watanni 3 suna tafka wani yaƙi da ya gurgunta al'amura da dama, kuma waɗanda suka fi shan wuya a wannan dambarwa su ne ƙawayen Donald Trump a yankin. Kuma lissafin a bayyane yake, da zarar Amurka ta kai wa Iran hari, sai Tehran ta ɗauki fansa ta hanyar lugudan wuta a kan Kuwait, Bahrain da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE. Wanda a wayewar garin jiya Laraba, al'ummar Kuwait da Bahrain sun farka cikin tashin hankali sakamakon ƙarar jiniyar neman tsira, a daidai lokacin da ƙoƙarin diflomasiyya domin kawo ƙarshen yaƙin ya ci tura. Gwamnatin Kuwait ta tabbatar da cewa makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran sun afka babban filin jirgin saman ƙasar a safiyar ranar Laraba, al'amarin da ya tilasta wa hukumomi dakatar da zirga-zirgar jiragen sama na ɗan lokaci. Bayan wasu sa'o'i kaɗan, dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun fito sun ɗauki alhakin kai wannan farmaki kan ƙasar Kuwait, inda suka bayyana cewa su ne suka yi wa sansanin sojin sama na Ali Al-Salim lugudan wuta, domin shi ne ke zama masaukin jiragen helikwafta na dakarun Amurka. Abin bai tsaya a nan ba, wani jirgin yaƙin Iran mara matuki ya afka sashin kula da fasinjoji na filin jirgin saman Kuwait ɗin, wanda ya zama sanadiyyar raunata mutane da dama, sannan mutum ɗaya ya riga mu gidan gaskiya. Kamar yadda kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran suka bayyana, rundunar sojojin Iran ɗin ta kuma harba makamai masu linzami da jirage marasa matuka kan wani sansanin jiragen sama da kuma hedikwatar runduna ta biyar ta sojojin ruwan Amurka da ke ƙasar Bahrain. Sannan sojojin Kuwait sun bayyana waɗannan hare-haren a filin jirgin sama a matsayin ɗanyen aikin da ya wuce gona da iri da kuma tsagwaron ta'addanci daga ɓangaren Iran. Amma sai dai raddin Iran ya zo kamar wani mari a fuska, inda ta ce ita ba ita ta tsokano rigimar ba, ta ɗora alhakin kan ƙasar Amurka. Ta ce waɗannan hare-haren namu martani ne kan hare-haren da Amurka ta kai a wani tsibiri da ke kusa da mashigin ruwan Hormuz a Iran. Tsibirin da ake magana kuma shine Qeshm, wanda ke dab da mashigin ruwan tekun. Wanda an yi amannar cewa wannan tsibiri ya ƙunshi manyan ma'ajiyoyin makamai masu linzami na ƙarƙashin ƙasa na Iran. Baya ga haka, an ruwaito cewa Amurka ta kai hari kan wani babban jirgin ruwan ɗaukar man fetur na ƙasar Iran a kusa da tekun Hormuz, wanda Iran ta tabbatar da cewa ɗakin jirgin ya samu mummunar illa sosai. A cewar Washington kuma, ta harbo wasu jirage marasa matuƙa ne na Iran wanda suka yi niyyar afkawa jiragen ruwanta. Sannan bayan haka kuma ta yi wa tsibirin na Qeshm dirar mikiya, wanda daga nan ne Iran ta mayar da martani ta hanyar tura saƙon ruwan wuta kan ƙasar Kuwait da kuma Bahrain. Tana mai zargin su da cewa su ne suka baiwa sojojin Amurka fagen da suke amfani da shi domin su kai mata hari. Tehran ta bayyana cewa Kuwait da Bahrain su ne za su ɗauki cikakken alhakin abin da zai biyo baya. A wani mataki na ƙara nuna ƙarfin hali, Mojtaba, mai baiwa babban jagoran juyin juya halin Iran shawara kan harkokin soji, ya yi gargaɗin cewa za su ƙara tsananta hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa idan har Amurka ta sake sabunta hare-harenta kan ƙasar Iran. Wanda a daidai wannan lokaci ne kuma ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE ta fara kiran dukkan ƙasashen Tekun Fasha da su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Anwar Gargash, mai baiwa shugaban UAE shawara, ya wallafa wani saƙo a shafinsa na X wanda aka fi sani da Twitter, inda yake cewa wannan ta'addanci ba wai yana barazana ba ne kawai ga ƙasa guda ɗaya.
yana barazana ne ga kowa da kowa da ke yankin. Domin waɗannan hare-hare ba wai tatsuniyoyin barazanar tsaro ba ne da ake yin su a baki, suna ɗiwa ne kai tsaye a filayen jirgin sama, suna barazana ga rayuwar fararen hula tare da durƙusar da tattalin arzikin yankin. Sai dai amma duk da wannan matsanancin tashin hankali da ke ruruwa, shugaban Amurka Donald Trump ya zo da wani sabon lamari a cikin rikicin, inda ya bayyana aniyarsa ta son ganawa da babban jagoran juyin juya halin musulunci na Iran, wato Mujtaba Khamenei. Amma sai dai babbar matsalar a nan ita ce makamai masu linzami sun fi gaggawar kaiwa inda aka aike su fiye da cimma matsaya a teburin tattaunawa. Kuma a yanzu haka yankin tekun Fasha ya tsunduma cikin wani irin yanayi na kai hari, ɗaukar fansa, kakkaɓo makamai, gargaɗi, sannan da kalamai marasa daɗi. Wanda masu sauraro, idan muka tuna, a shekara ɗaya biyu da suka wuce, Amurka ta yi ta yi wa kanta lakabi da cewa ita ce ƙasa ɗaya tilo mai ƙarfi kuma mai faɗa a ji a faɗin duniya baki ɗaya. Wannan shine abin da sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka, wato Marco Rubio, ya yi amanna da shi. Wanda ko a cikin wannan mako ma ya bayyana a gaban majalisar dokokin ƙasar Amurka, inda ya bayyana musu cewa har yanzu babu wata ƙasa da ta kai Amurka ƙarfi. Ya kuma kafa hujjar shi da irin tsananin ƙarfin sojin da Amurka take da shi, tagomashin tattalin arziki, gami da ƙarfin iko da dalar Amurka ke da shi a faɗin duniya. A ɓangare guda kuma ya aike da wasu zafafan saƙonni ga ƙasar Iran, inda ya ce mata maza maza ku sake buɗe mashigin ruwan Hormuz, kuma ya zama lallai dole ku dawo teburin sasantawa, sannan ku rungumi kaddarar amincewa da ainihin ƙarfin da Amurka ke da shi. Masu sauraro, ku saurari abin da yake faɗa. Har yanzu mu ne kaɗai ƙasa mai ƙarfi da faɗa a ji a doron ƙasa. Mu ne muke da tattalin arziki mafi girma, sannan muna da rundunar soji mafi hatsari da kwarjini da ɗan adam ya taɓa gani a tarihi. Haka kuma dalar mu tana ci gaba da kasancewa babban kuɗin ajiyar duniya. Amma masu sauraro, ku ɗan dakata, bara mu auna wannan ikirari domin mu ga gaskiyarsa. Idan har gaskiya ne Amurka ita ce ƙasa ɗaya tilo mai ƙarfi a faɗin duniya, to tambayar da za mu musu ita ce, me yasa har yanzu Iran take tsaye da kafafunta? Sannan ta yaya gwamnatin Tehran ta tsallake rijiya da baya a gaban dubban takunkuman tattalin arziki da ta kwashe shekaru da dama ana ƙaƙaba mata? Sannan a yanzu kuma take fito na fito da dakarun sojin da suka ce su ne mafiya ƙarfi a faɗin duniya, kuma tana yin hakan ne a daidai lokacin da aka matsa mata lamba wanda bata taɓa gani ba a tarihin ƙasar. Sannan shin wannan yaƙin da ake fafatawa a halin yanzu ya raunata Iran ɗin da gaske, koko ya taimaka ne wajen ƙarawa manyan cibiyoyin ta ƙarfi da garkuwa? Masu sauraro, ga dalilan da yasa dole a yi waɗannan tambayoyin. Dukkanin ɓangarori biyun, wato Amurka da Iran, sun nuna alamun cewa ba su da muradin komawa wani cikakken yaƙi na gaba da gaba. Kuma duk da manyan maganganun da ake nunawa da kuma ƙarfin soji, tattaunawar bayan fage da hurɗar diflomasiyya ba su tsaya ba. Wanda masu sauraro, tabbas za mu iya cewa Amurka tana da rinjaye na gagarumin ƙarfin dakarun ruwa da na sama waɗanda suke shirye a koda yaushe za su iya kai hari cikin Iran. Amma sai dai abin da ba su sani ba shine Iran tana amfani da wannan damar ta tsagaita wuta ne domin sake tsara dakarunta. Ta sayo sabbin makamai, sannan ta yi gyaran fuska ga barnan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka yi mata. Kuma tuni rahotannin bayanan sirri na Amurka suka fara nuna cewa duk da tsawon watannin da aka kwashe ana wannan faɗan, Iran ta yi nasarar adana wani gagarumin kaso na ƙarfin sojinta. Binciken ƙwararru da na tauraron ɗan Adam sun bayyana cewa har yanzu Iran tana riƙe da kashi 70 zuwa 75 cikin 100 na na'urorinta masu harba makamai masu linzami masu motsi. Bugu da ƙari, tana riƙe da kusan kashi 70 cikin 100 na rumbun ajiyar makamanta baki ɗaya. Haka zalika, Iran ta sake buɗe ƙofofin ramukanta na ƙarƙashin ƙasa waɗanda hare-haren Amurka da Isra'ila suka rufe tun farko. Sannan ta gyara hanyoyin shiga da suka lalace, ta kuma sake farfaɗo da dukkan masana'antunta na ƙera makaman yaƙi. Wanda wannan ya haɗa har da cibiyoyin haɗa jirage marasa matuƙa da kuma masana'antun ƙera makamai masu linzami, a bisa cewar 'yan leƙen asirin Amurka da kansu. Wanda masu sauraro, wannan ya nuna mana cewa lallai kalaman gwamnatin Amurka ba su daidai da ainihin abin da ke faruwa ba a ƙasa. A halin yanzu kuma akwai gagarumin zaman ɗarɗar a yankin tekun Fasha, al'amarin da ke ƙara kawo babbar barazanar ɗaukar matakin kuskure daga duka ɓangarori biyun. Amurka tana ta ƙoƙarin ci gaba da matse wuyan Tehran, Sannan tana mai fatan cewa tsoratarwar yin amfani da gagarumin ƙarfin soji zai tilasta wa Iran yin sassarfa sannan ta amince da yarjejeniya. A ɓangaren ta kuma, Iran ta fito fili ta bayyana cewa ita fa ba ta shiga tattaunawa ba ne wai don ta yi rauni. Tehran ta bayyana cewa dakarun sojanta sun tsallake yaƙin lafiya ƙalau, sannan tsarin gwamnatinta yana nan daram, babu abin da ya same shi. Wanda wannan zai samu dawo da wannan gagarumin ikirari na Marco Rubio. Tabbas ƙasar Amurka za ta iya kasancewa wadda ta fi kowace ƙasa ƙarfin soja a tarihin duniya. Amma me ya amfanin ƙarfi idan ya zama babu ikon yin yadda ake so da shi? Domin kuwa nasara akan abokin gaba wani abu ne daban, haka ma tilasta mishi ya miƙa wuya shi ma wani abu ne daban. Kuma duk da gagarumin tsananin ƙarfi da kwarjinin da Amurka ke da shi, Iran tana nan a raye, a tsaye, kuma ga ta nan daram, babu abin da ya same ta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.